Ya ƙare daga kanka, an ƙare zance. Kai kaɗai limami, kowa ya kasance mamu. Kai kaɗai a gaba, dole kowa ya kasance baya. Kai kaɗai babba, dole a cewa kowa ƙarami. Kai kaɗai masani, kowa ya zamo jahili in gaka ya iya in ka faɗi, in kai shiru ko kowa ya shiru. Mai kulta kul faɗi Allah ne ya faɗi, aikata Allah ne ya aikata, jefa Allah ne ya jefa, ai maka mubaya'a an wa Allah, a so ka an so Allah, a bi ka an bi Allah. Man yudi ir rasul faqad ada Allah. Wa kaji irin wannan mabudin aljanna? Wa kaji irin wannan mai hawa buraka da siddi? Wa kaji irin wannan mai kyauta da aljannar? Wa kaji irin wannan mai yafiya har a halarar Ubangiji? Walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka. A zo gurin annabi a nemi gafarar Allah, lawajadullah tawwabar rahima. Sai a samu Allah yanda ake so. A ina? A gurin wanda yake so. Za a samu Allah yadda yake so a gurin wanda yake so. Zo gurin annabi ka nemi gafarar Allah a gurin annabi, annabi ya nema maka gafarar Allah, ya sa baki sai Allah ya gafarta maka. Me yasa? Saboda Allah ya tabbatar da duniya ba shi da kamar annabi, ba shi da kamar annabi. In yana da kamar sa, ina ya faɗa? A ina ya faɗa? A ina ya faɗa? In yana da irin sa, waye ba wa labari? Qur'ani ne ya ce ba akwai irin annabi? Qur'ani ne? In Qur'ani ne ya gaya ma akwai irin annabi, zo mu biya alqur'ani. Da me ya buɗe? Da me ya buɗe? Fatihatul kitabi. To koma me ya ce? Wala qad atainaka sab'an min al-masani wal qur'ani. Ashe shi aka ba sab'ul masani din. Na'am, sab'ul masani, eh, wani sirri ne na bakwai. To wannan sirrin na bakwan waye ya hada da shi banda Muhammadu Rasulullah? Mai tajalli a biyar, mai shiga cikin biyar kuma ya dawo cikin biyar, mai aiki a biyar kuma ya tsaya da biyar, ya aiki biyar, ya tabbatar da biyar, ya nuna biyar, ya shirya biyar, ya shiga ta biyar, ya fita ta biyar, kuma ya nuna biyar, kuma ya ce a tsaya a biyar. Ko ba nan Muhammadu ba ne? Ba shi ba ne? Hudu ta koma biyar, kuma shida ta koma biyar. In ba manzo Allah ba, wane ne? Ka taba ji inda shida ta koma biyar? Na'am, baka taba ji ba? Shida ta koma biyar baka taba ji ba? Hudu ta koma biyar shi ma baka taba ji ba? In gaya muku, sunan Allah harafi nawa ne? Harafi nawa ne? Hudu ko? Alif lallan haƙuri, haka yake? To biyar ne, biyar ne. Wannan lamun ɗin guda biyu ce, da mai ɗauri da mai wasali. Haɗuwar mai ɗauri da mai wasali, sai ɗaya ta shiga cikin ɗaya, sai aka yi mata shadda, sai ya zama Allahu. Al akwai mai ɗauri, sai la, sai hu, biyar ne. Muhammad harafi nawa ne? Huɗu, amma biyar ne. Wannan mimun ɗin, mimun, ha'un, mimun, dalun, mimun ɗin tsakiyar guda biyu ce. Muhammad akwai wacce aka ɗaure, ma mai wasali, sai ɗaya ta shiga cikin ɗaya, sai ya zama guda biyar, Muhammadu. Kaga sunan Allah harafi biyar, sunan annabi harafi biyar. In ka koma ka kalli faɗi matu, harafi biyar. Na Fadima da ta tashi haihuwa sai ta haifi ‘ya'ya nawa? ‘Ya'ya huɗu, ‘ya'ya huɗu. Amma nawa ne ‘ya'yanta? Biyar. Akwai Sayyidina Muhsin, shi ba a haife shi ba, barinsa akai. Shine sirrin ɓoyuwar waccan mimun ɗin ta Muhammadu da lamun ɗin can ta Allahu. Nana Khadija, Nana Khadija ta auri Sayyidina Rasulullahi lokacin annabi yana shekara 25. Biyar biyar guda biyar ce take zama 25. Ita kuma lokacin tana shekara nawa? 40. To shi kenan, tana shekara 40, ya aure ta yana shekara 25. Sai aka haifi na Fadima, annabi na shekara 35. Wannan shekarun, ranar da annabi aka haifi na Fadima, ranar ya fitar da sirrin biyar, shine sirrin ɗaura Hajar al-Aswadi. Ya ce kai riƙe nan, kai riƙe nan, kai riƙe, kai riƙe. Su huɗu suka riƙe gefen mayafin, shi kuma ya ɗauki dutsen na nawa? Na biyar, ne biyar a sama.
Azra'ilu, Mika'ilu, Israfilu, Jibrilu, Muhammadu Rasulullahi, biyar. Mai biyar a tsakiya, Annabi Ibrahim, Annabi Isa, Annabi Musa, Annabi Nuhu, ulul azmi, Muhammadu Rasulullah, biyar ta cika. Mai biyar a ƙasa, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umaru, Sayyidina Usman, Imamu Aliyu, Abis Ibdaini, Muhammadu Rasulullah, biyar ta cika. Mai biyar a cikin gida, Nana Fadima, Imamu Aliyu, Alhassan, Alhusaini, Muhammadu Rasulullah, biyar ta cika. To ina shidan da suke komawa biyar? Gabas nawa? Yamma, kudu, arewa, sama, ƙasa, shida. Amma nawa ce? Biyar ce. Ya aka yi ta zama shida? Ko ba Qur'ani gaji: awalam yaral ladina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fa fataknahuma. Shin sama da ƙasa ba a haɗe suke ba? Mu ne muka raba su. Ashe sama da ƙasa nawa? Ɗaya. Yanzu ta zama nawa kenan? Biyar. Allah annabi ya ce mana buniyar islamu ala kamsin, an gina musulunci akan abu biyar. Amma in ka lissafa guda nawa ne? Shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis sala wa ita'iz zaka wa sawm Ramadan wa hajjil baiti, shida. Dole ka yadda biyar ne, saboda annabi ya ce biyar ne. Dole shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah nawa? Ɗaya. Sai biyar ɗinka ta fita. Sai aka ce ma to ga sallah nan guda biyar, sallah za ka yi guda biyar, eh, guda biyar: asuba, azahar, la'asar, magriba, isha. Kwanan aikin gwamnati guda nawa ne? Guda biyar: Monday, Tuesday, Wednesday, Saturday, Friday, Asabar da Lahadi hutu. Kwanakin islamiyya guda nawa ne? Guda biyar: Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis da Juma'a hutu. Biyar ɗin ta ishe ka ko in ƙara maka? Ta ishe ka biyar ɗin ko in ƙara maka? Sallar ka biyar, me yasa ta zo biyar? Me yasa ta zo biyar? Sai ka ce asuba ai raka'a biyu ce, ko ba raka'a biyu ba ce? Ana gaya ma annabi zai rayu a gari biyu ne malam, zai rayu a Makka, zai rayu a Madina, shikenan. Sai wanne? A zahar raka'a nawa ce? Raka'a huɗu. Biyar so huɗu nawa? 20. Sai ka koma asalin sallah raka'a nawa ce? 50. Aka ringa rage biyar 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 biyar, ta rage saura biyar. Sai Allah ya yi alkawarin idan kai biyar din zai baka ladan 50 ɗin can. Kaga duk guda huɗu a 20 take. To hudunka ta azahar nawa? 20. Hudunka ta la'asar nawa? 20. In ka haɗe su da azahar da la'asar nawa kenan? 40. Allah ya aiko manzon Allah yana shekara 40 da wata 6 da kwana 10 ranar Litinin. Me ya rage maka a sallah? Isha da magariba. Sai ka ɗauko isha huɗu, biyar so huɗu nawa? 20. In kaɗa ta da azahar da la'asar nawa? 60. Haka ne? Me ya rage maka a sallah yanzu? Magariba. Raka'a nawa ake magariba? Raka'a uku. Ana yi mata ƙasar? Ba a yi mata. Shekarar annabi nawa? 63. Din mai sallah rayuwar manzon Allah yake karantawa, ko ya sani ko bai sani ba. Wannan ka taba jin kamata sa? Ka taba jin irin sa? Mai zubar gadon girma daga Allah sai kai manzon Allah. Duk kiyayyar makiyin annabi yana cewa Allah sakan annabi zai saka. A to ka sa wani mana, ka sa wani mana. La ilaha illallah da wa ta zo? Da wa ta zo? Da wa ta zo?
Muhammad Rasul.
Idan ka ce Musa Rasulullah ƙarya kai, in ka ce Isa Rasulullah ƙarya kai, in ka ce Ibrahim Rasulullah ƙarya kai, ba mursali da ba ne. Amma faɗi mana ka ci gidanku gaban Ubangiji. Dole ka bar ta yadda take. La ilaha illallah
Muhammadu Rasulullah.
A barka a yadda ka zo ɗan Abdullahi, ka ci jiya ka ci yau, gobe tana dakon zuwa ka. Kai kaɗai ne manyan barada, mai mala'iku, mai sahabbai, ga Allah na maka kirari. Kai kaɗai je ka abunka, mai waje a rabbuka wani malaku saffan saffa, angon faɗi ma angon DJ, je ka abunka angon Aishatu. La ilaha illallah, sannan kalar ramratu, ya nabiyal akrami, ya Muhammadul a'azami, ya man azama Allah sha'anahu wa qadrahu, ya wanda in ka taka ba a cewa ga taku irin naka, dan ka taka kasa ban ga sawunka ba, da ka taka dutse sai na ga ka lotsa shi, dan ba abin da ya kai ka ƙarfi, fatar ka kuma ba abin da ya kai ta laushi, mai kyakkyawan jiki, mai haɗaɗɗen sura, mai kewayayyar fuska, mai madaidaicin haɗaɗɗen baki, Mai siraran labba, mai jerarren haƙoran na ƙasa, mai ƴan mararraban haƙoran na sama, mai dada shi zuma kala, mai kewayayyin haƙora, mai wani irin harshe, mai iya zance da Ubangiji, mai wani shimfiɗaɗɗen haɗaɗɗen saje da ya gado gado a kan kumatunsa, mai wani irin dimfil idan ya yi murmushi, mai kwanciyar gadon gashi a gadon bayansa, mai lumba, mai jumba, mai aufar. Ya Muhammadu alƙa'imu, ga kanan a tsayawa ya kamar ka ka tsaya, kowa ya zo ya koma ƙarami.
Sallallahu alaihi wasallam. Wane mutum?
Ai babu wani da ake nazarta wa ay yunsabu ila duni illa dalahu sallallahu alaihi wa sallama. Duk wanda ya jera da kai sai ya sauko kasa. Kai ne azharar launi, ad'aja, anjala, ashkala, ahdabal ashfari, ablaja, azajja, aqna, aflaja, mudawwar alwajhi, wasi as-sadri, azim al-mankibayn, zakhmul idami, abla al-abdayn wal dhira'ayn wal asafi, rahab al-kaffayn wal qadamayn, sa'il al-atraf, anwar al-mutajarradi, daqiq al-masri, badr ba'at al-qaddi, laysa bi tawil al-ba'in wala al-kathir al-mutaraddidi, wa ma'a dhalika falam yakun yumashi ahad yunsabu ila at-tuli illa qalahu sallallahu alayhi wa sallam. Rajul ash-sha'ri idha ibtarra ضاحكا ابتر عن مثل البرق وعن مثل حب الجمام, إذا تكلم رؤيك النور يخرج من ثناياه, آثر الناس أنكا ليس بمدلهم ولا مكلثم, متماسك البدن درب اللهم صلى الله عليه وسلم. Kai tun da kake jin halitta, ka taɓa jin wanda iya halittar idansu kawai ake cewa a ta'aji anjala? Sai Muhammadu Rasulullah. Da haka masoya annabi, kankame wa ƙaunar manzon Allah, mu yi ƙoƙarin fita daga rudani. Duk abin da zai sa mu cikin fitina mu bashi. Duk wani abu da muka san ba zai amfane mu ba, haka annabi ya gama ya gaya mana: ihris ala ma yanfa'uk ko ila ma yanfa'uk. Kai kwaɗayi cikin abin da zai amfane ka. Kar ka sake ka ɗaura ƙafarka cikin abin da a duniya ba zai amfane ka ba, a lahira ba zai amfane ka. Duk lokacin da ka ji za a yi magana akan manzo Allah, ka tsaya ka ji me za a ce. Kana ji an fara wani zance, tashi ka ba gurin. In za ka iya hanawa, hana. In ba za ka iya hanawa ba, nisan ta kunnen ka gaji tafi. Kai wa ka sani? Manzon lazi ma sa'a qaddu wa mallahul husnu faqat. Annabin nan da bai taɓa sabo ba, kuma shi komai nashi kyakkyawa ne, ba a raba muni ga manzon Allah. Ƙurar ƙura, ka ce rigar annabi ta yi ƙura, hukuncinka a kashe ka. Ƙura, ka ce ka ga datti a rigar annabi. Shugaba yana wanka, shugaba yana wanki, shugaba yana cin abinci. Duk ran da ka ce yunwa ce ta sa annabi ya ci abinci, me yake sa a ci abinci? Ba yunwa ba ce? Ba yunwa ba ce? To duk ran da ka ce yunwa ce ta sa annabi ya ci abinci, malamai suka ce ka raba kaskanci ga annabi, a kashe ka. Duk ran da ka ce dauɗa ce ta sa annabi ya yi wanka ko ya yi wanki, ka raba kaskanci ga annabi, a kashe ka. Wannan wata halara ce da ba a kutsa mata. Kawai kaga annabi yadda yake, malam, ka bar shi a yadda yake. Wa ya aike ka? An gaya ma irin ka ne? Annabi yana rayuwa irin tamu ne saboda ya jawo mu a jikin mu iya rayuwa da shi. Annabi yana rayuwa da mu ne saboda mu shiga cikinsa, kar mu dinga jin shi daban ne da mu. Har sai kaga ana ba annabi labari yana na'am, kamar bai sani ba. Wanda kai da ka zo ba shi labarin ya fi basirun bi sirril gaibi ne qabla kiyame, yana ba da labarin abin da yake ɓoye kafin faruwan abin, sallallahu alaihi wasallam. Haka al'umma a kiyaye, annabi ba sa'an kowa ba ne, annabi ba irin halitta ba ne. Allah ya fifita shi, Allah ya girmama shi, Allah ya mishi zubi fiye da yadda ya wani makhluki. Lam yakhliqil khallaqu khalqan mislahu, la khulqahu, la khalqahu, la shaklahu, la aslahu, la adlahu, la fadlahu, la ba'dahu, la qablahu ta'mima. Gaba babu irin annabi, baya babu irin annabi, saman annabi babu, daidai da annabi babu, Wanda ya fifici manzon Allah babu. Ya ce kai ka game duka, wallahi babu irin Muhammadun Rasulullah, babu iri. Haramun alal aba'i ila da shibi, uwa bata haifi irin manzon Allah ba. Haramun alal ayyami ijadi mislihi, wani rana wani kwana bai zo ma da irin Muhammadu Rasulullah. Matasa a dage da karatu, a kusa cikin neman ilimi. Dukan mu sauri muka yi, sauri muka yi, har ana malam wani, za a gabatar da malam wani, wallahi sai in ji nauyi. A ƙa'ida da ilimi, kan ka fara amsa sunan malam, aƙalla kai shekara 50 kana kutsawa cikin karatu. Amma ka ga ɗan abin da mutum ya ɗan samu alfarmar ma'aikin Allah, sai a dinga ce mishi malam malam. To ba malam ɗin ba, kar a tila maka rawanin da zai hana ka karatu. Malam malam, ba za ka je ka koyi ahalari ba saboda ana ce ma malam, kar ɗaliban ka su ga ahalari yake koya, kuma baka iya ahalarin ba. To ya kenan? Lala da abin da baka iya ba, akwai ran da za ka iya in baka koye shi ba. Kullum kana nan baka iya din ba, kuma akwai ranar jin kunya, ko ba haka bane? Da ka sauke malam ɗin ka je wajen malam na gaske ya biya maka, sai ka dawo ka zama malam ɗin na gaske. Ba shikenan ba, an wuce gurin. Dan Allah dan annabi a cire girman kai. Mimaye biyu ba sa karatu, mai girman kai da mai jin kunya. Duk mai wannan sifar ba zai iya karatu ba. Wani ba zai iya zuwa makarantar da ya ga ɗan da ya haifa ba, wai ai kai ya raina shi, ya ji ana koya mai wankan janaba kuma bai iya ba. To ya kenan? Bai je makarantar ba kuma bai iya wankan ba. Shi yaron da ya je ya iya, ya tashi ya tafi ya yi gaba, shi kuma yana kunyar ya je kai yaron ya ga ana koya mai kuma bai iya ɗin ba. Da Allah an ci nasara. To da Allah, wannan gari mai albarka, ya masu nan garin Cedi, eh, Cedi.
Cedi. Eh.
Ko Allah ya saka muku da alkhairi. Cedi, wanne ne harafin farko a cikin sunan? C, sayyidu kenan, shugaban da babu wani shugaba gabansa, babu shugaba bayansa. Ya si ma'anarta ya sayyidu, ya wannan shugaba Annabi Muhammadu. Sai wanne? H ko Habibullahi, cikakken masoyin Allah wanda Allah ya kaga don soyayya, wanda babu wani wanda Allah ke ƙauna irinsa, Muhammadu Rasulullah. Sai wanne? E, Imamu kenan, jagora. Akwai bambanci da sayyidu da imamu. To shi annabi huwa sayyidu wa huwa Imamu. Al-anbiya'u jami'uhum ahya'u lamma ata baital muqaddas ja'u salla bihim wa hum ladayhi wila'u kana al-imamu wa kulluhum mamuka. Shine liman sallallahu alaihi. Shi kuma liman an sa shi ne dan a koye shi. Na'am, sai wanne? D, dalilul khairati. Duk wani alkhairi an same shi ne dalilin annabi. Duk wani alkhairi, yanzu da muka taru nan muka yi zumunci, dalilin wa muka taru?
Annabi Muhammad.
Da uba ya sa wa ɗa sunan da ya dace da shi, dalilin waye? Waye ce ya sa mishi? Da ɗa ya girmama ubansa, waye ce ya girmama shi? Duk dalilin manzo. Birru aba akum tabirukum abna'akum, annabi ne ya faɗa. Sai wanne? Ai, inayatul rabbaniya. Duk wanda ya samu inaya daga Allah to manzon Allah ne sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Sai ta kare ko? To kuma lokacin ku ya kare.